Duk jam'iyya da za a ce sai an ba da kuɗi a zo ana neman ka, na ji labarin kamar ko miliyan 5 suke ba mutum, a ce za a baka miliyan 5 ka zo ka shiga. To ai
Su Malam Nasiru El-Rufai ɗin kuke zargin suna ba da kuɗin?
To Allahu a'alam, haka dai ake kira ake cewa wai za a ba da miliyan 5 ka zo ka shiga fati. Dan akwai wani yaro na da ya kira ni cewa shi fa gashi an ce za a bashi miliyan 5 zai koma SDP. Sai na ce mai to ai abin da kaga ya dace a ranka shi za ka yi, miliyan 5 ko mutuncin Najeriya ko mutuncin al'ummanka.
Kuna zargin yanzu misali ko magoya bayan Uba Sani cewa zamanin mulkin El-Rufai an karɓo bashi, gwamnatinsa ta gudu da kuɗin ba tare da ta yi aiki ba, zargin da kuke kenan misali?
Ba mu ce ba a yi aiki ba. Ba wanda ya taɓa cewa ba a yi aiki ba, an yi aiki kuma amma an yi ɓarna.
Wace irin ɓarna aka yi?
Saboda an yi aikin amma kuma aikin da aka yi bai ci a ce irin kuɗin da aka sabtare cewan wannan aikin aka yi da su ba.
Amma shi Malam Nasiru El-Rufai kwanan nan ya yi magana yake cewa duk irin ku masu zargin sa ko gwamnatinsa, ya ce a zo a ma haɗa wata gasa, shi ya taka ya je kasuwa a cikin garin Kaduna kamar irin kasuwar bacci, wasu da kuke zargin sa kuma ku taka a gani waye zai je cikin mutane al'umma ya fito lafiya.
A'a, ai abin da nake gaya maka har yanzu baka yi getting ina ba, kana so ka samu magana a baki. Ba a ce ba a yi aiki ba, kasuwa malam ya yi gine-ginen kasuwa, kuma ba a ce ba a yi aikin nan ba. Amma an yi ɓarna da kuɗi. Kuma da aka yi waɗanda suka ci kuɗin ai ba a taɓa cewa malam ya ci kuɗi ba. Waɗanda suka ci kuɗin ba gashi an kama su ba kuma an karɓo kuɗin.
Shi Malam Nasiru El-Rufai ba wai a jihar Kaduna ba a mahaifarsa, har a arewacin Najeriya, a siyasar Najeriya gaba ɗaya ma tun lokacin da ya ce ya koma SDP gaba ɗaya lissafin ya sauya, 'yan siyasa gaba ɗaya ake gani masu nazarin siyasa suke cewa al'amura sun sassauya. Ku a Kaduna misali ba ku da wata fargaba, kuna ganin cewa kamar Uba Sani yanzu ya fi tsohon gwamna El-Rufai farin jini kenan misali?
Ba za ma ka haɗa ba. Yanzu ai kowa da tauraron shi, malam ya riga ya nashi ya tafi ya gama ko? So kowa kaman mace ne ce sabon amarya, ta yi sabon namiji ne ya sabon amarya, to ai kaga ɗaukin ba zai zama ɗaya ba. Yanzu lokaci ne na Malam Uba. Kuma tauraron shi na shine kuma yana yin abin da ya kamata ya yi a Kaduna State.
Tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya ayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ya koma jam'iyyar SDP wadda take ta adawa, ake ta samun sauye-sauye a siyasar arewacin Najeriya da ma ƙasar gaba ɗaya. A jiharsa ta haihuwa jihar Kaduna, rahotanni suna nuna cewa ana ci gaba da buɗe ofisoshi na wannan jam'iyya ta SDP, yayin da 'yan siyasa daban-daban ke tururuwar shiga jam'iyyar. Shin menene martanin 'yan jam'iyyar APC a mai mulki a wannan jihar? Kuma ya suke kallon makomar siyasar ta Malam Nasiru El-Rufai? Domin haka ne muka samu bakuncin Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi, wadda yanzu haka kwamishiniya ce a hukumar ƙidaya ta Najeriya. Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu Zaharaddin.
Wa alaikum salam. Hajiya Sa'adatu dai tana ɗaya daga cikin fitattun mata 'yan siyasa daga jihar Kaduna kuma a cikin jam'iyyar APC. To kai tsaye kamar menene martaninki ne ga rahotannin da suke nuna cewa jam'iyyar SDP da Malam Nasiru El-Rufai tsohon gwamnan ku ya koma tana ci gaba da mamaya a Kaduna?
To a halin gaskiya haka mu ma ni ma dai nake ji wai SDP na mamaya. Ni kuma ban ga inda SDP ke mamaya ba. Saboda wasu 'yan ƙalilai ne waɗanda za ka ga cewa a lokacin wancan tafiyan dama suna tare da malami. So su suke wannan, kuma duk jam'iyya da za a ce sai an ba da kuɗi a zo ana neman ka, na ji labarin kamar ko miliyan 5 suke ba mutum, a ce za a baka miliyan 5 ka zo ka shiga. To ai
Su Malam Nasiru El-Rufai ɗin kuke zargin suna ba da kuɗin?
To Allahu a'alam, haka dai ake kira ake cewa wai za a ba da miliyan 5 ka zo ka shiga fati. Dan akwai wani yaro na da ya kira ni cewa shi fa gashi an ce za a bashi miliyan 5 zai koma SDP. Sai na ce mai to ai abin da kaga ya dace a ranka shi za ka yi, miliyan 5 ko mutuncin Najeriya ko mutuncin al'ummanka.
Because in an baka miliyan 5, in aka zo in alkawarin da aka yi ma 'yan Najeriya ba aka zo ba a cika ta ba, ya za ka yi da wannan miliyan? Me za ka gaya ma 'ya'yanka da jikokanka? Sai ya ce, "Eh mama na, gaskiya ne." Ya ce, "To ni ban siyan mutane da kuɗi, duk wanda zai so ne so ne don Allah, wanda zai bi ne bi ni don Allah, saboda yana ga cewa zan yi abin da ya kamata idan Allah ya bani burin abin da nake nema, ba in kira mutane dinga ba su kuɗi don su so ni ba. Duk mutumin da zai so ka don kuɗi ba soyayya ne ta Allah ba. Wanda ko zai so ka saboda yana ga cewa lallai lallai za ka iya mulkin, ko kuma za ka taimaka mai idan wani abu ya faru za ka taimake shi, to shi ne magana." So saboda haka ni a gaskiya SDP, ni I don't, ba yanda za a ce babu ma, ni ban ga wata SDP a Kaduna ba, tsakani ga Allah ban gani ba. Saboda abubuwan da Malam Uba Sani yake yi, I don't think akwai wanda ma zai yi sha'awan SDP, sai dai tsirarin mutane. Ka san akwai mutane masu ra'ayi wanda ba su san ma alƙiblarsu ba.
To ai dama cikin mutane masu ra'ayin, Sa'adatu Dogon Bauchi, cikin mutane masu ra'ayin an ɗauka har da ke, saboda a baya kin tallata siyasar Nasiru El-Rufa'i lokacin da yake gwamnan jihar taku ta Kaduna. Ana tsammanin a yanzu da ya koma SDP za ki ɗauki kayanki ke ma ki ra'ayi, ki ce ke ba abin duniya ba ya dame ki ba komai ba, ke ma kin tafi ki ra'ayin naki a wurin shi Malam Nasiru El-Rufa'i SDP. Yaushe za ki koma?
To, alhamdulillahi, Malam Zaharaddin, ita gaskiya guda ɗaya ne, daga ƙinta sai ɓata. Lalle na tallata malam ba kuma ni ban taɓa ma malam campaign ba. Lokacin da na shiga siyasa na dawo Kaduna, ni 'yar Abuja nake, ni 'yar Kaduna ne, amma ina zuwa, ni ban taɓa sanin malam ba har ya gama shekara 8 ɗin shi, ban taɓa ganin malam ido, sai dai mu haɗu a wani wuri ko kuma a TV. Malam Uba Sani shi ya ɗauke ni, ganin yadda nake ma Asiwaju campaign na shigo, ni ce mace na farko da na kawo tafiyan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Kaduna State. So Uba Sani ya ga cewa ga irin ƙoƙari da nake ma president, ya ɗauke ni ya kai ni gaban malam, ya ce, "To ga ƙanwata." Ni Malam Uba na san shi fiye da shekara 20 da wani abu, matsayin wa na yake. Akwai kyakkyawan ma'amala na ƴan uwantaka tsakanina da Malam Uba Sani. Ya ɗauke ni ya ce, "To ga ƙanwata nan, kuma ita take ma president kaza kaza kaza, tana ƙoƙari." Malam ya ɗauke ni kuma hannu bibbiyu, ya accepting ɗina ni ma kaman ƴarsa, kaman ƙanwarsa. Tsakani ga Allah, ka san gaskiya ta zo ni ba na ɓoye ta, kuma ni ba zan zagi wani ko in ci ma wani mutunci akan ƙarya ba don ina da son zuciyata. Kuma har gobe ina respecting malam a matsayin shi yayi gwamnan jihar Kaduna, kuma a lokacin da na tallata malam, kuma duk wanda ya zo Kaduna a lokacin, lallai tabbas malam an yayi an gani, ba wanda ya taɓa cewa malam bai aiki a Kaduna State ba. Shi ma Uba Sanin yana faɗa, kuma malam ya yi fatan ya ba mu wanda zai ci gaba da aiki a Kaduna, ya duba ya ga ba wanda zai mai wannan aiki sai Malam Uba Sani. Kuma alhamdulillahi, yanzu in ka duba aikin da ake yi a Kaduna, wallahi ya fi na malam. Ya ce Allah kuma ko uba ya haifi ɗa yana neman gwarzo wanda ma zai fi shi. So yanzu aikin da
Kamar bari in ƙara fahimtar wani abu, kina zargin cewa aikin da ayyukan da ci gaban al'umma da ake yanzu a Kaduna sun fi na zamanin El-Rufa'i?
Gaskiya yanzu sun fi, saboda malam ya yi tituna. Kowa ya gani an yi tituna, amma kuma an ci bashi sosai a kai. Amma ba laifi ba ne cin bashi, kowa na cin bashi.
Wai duk da zargin da ake ma gwamnan ku na yanzu Uba Sani cewa baya ma ya zama a Kaduna, yana tarewa a wani ofishi a Abuja, haka yana zama baya zama a gida?
Kuma ni Malam Uba Sani ba ofis yake tare wani ofis yake tarewa a Kaduna ba, Malam Zaharaddin.
A Abuja ake zargin cewa baya zama Kaduna, yana mulki daga Abuja.
A Abuja eh to ku tsaya in kai ka ba yana tare Abuja ma bai zauna ba ai. Saboda yana guje-guje, yana neman yadda zai yi ya taimaki jihar Kaduna. Tunda bashin da aka bar ma jihar Kaduna da abubuwan da suke jihar Kaduna da babu kuɗi, babu kuɗin ma da zai yi aiki. Dole ya fita ƙasashen waje ya nemo kuɗin. Yanzu kuɗin da yake fita yake nemowa ƙasashen waje, kuɗin yake zuwa yake zuba mana a Kaduna. Kuɗin yake yin ayyuka. Kuma a tarihi na Kaduna State, maganan tallafa ma mutane da taimakon mutane ba wanda ya taɓa yi a Kaduna irin Malam Uba Sani. Kuma yanzu in ka shiga karkara, Malam ya yi birni, Ya mana titina, ya yi birni, wannan babu shakka, ya yi gyara a Kaduna. Ya yi kuma, amma an karɓi bashi, yes, an yi aiki da bashin, amma kuma wasu kuma su ma sun zo wanda wannan bashin da an yi aikin da ya kamata da ya yi double ɗin abin da malam ya yi a yanzu. So waɗanda suka yi aikin nan sai kasance ma abin da ya kamata a yi ma ba a yi da shi ba. Sai suka aka gudu da kuɗi aka cinye su. So yanzu bashi ake biya, Malam Uba Sani bashi yake biya.
Wai kamar misali, ina son fahimci wannan zargin da kyau. Kuna zargin yanzu misali ku magoya bayan Uba Sani cewa zamanin mulkin El-Rufai an karɓo bashi, gwamnatinsa ta gudu da kuɗin ba tare da ta yi aiki ba, zargin da kuke kenan misali?
Ba mu ce ba a yi aiki ba. Ba wanda ya taɓa cewa ba a yi aiki ba, an yi aiki kuma amma an yi ɓarna. Ka gane point ɗina?
Wace irin ɓarna aka yi misali?
Saboda an yi aikin, amma kuma aikin da aka yi bai ci a ce irin kuɗin da aka sabtare cewan wannan aikin aka yi da su ba.
Kamar kuna zargin kamar an kambama kuɗaɗen, wato an yi aringizo na kuɗaɗen da aka ce an kashe.
To ai shi yasa da uban ya zo, ai farkon maganar rikici da ya zo yake maganan cewa to gashi ba an bar bashi, babu kuɗin da zai yi aiki. Ai farkon in ka tuna matsalar da aka fara samu da malam da uba kenan. Akan bashi ya yawa, kuma kuɗin da aka ce an bari a asusun Kaduna State ba a bar wannan kuɗin ba. Kuma kar ka manta.
Amma shi Malam Nasiru El-Rufai kwanan nan ya yi magana yake cewa duk irin ku masu zargin sa ko gwamnatinsa, ya ce a zo a ma haɗa wata gasa, shi ya taka ya je kasuwa a cikin garin Kaduna, kamar irin kasuwar bacci, wasu da kuke zargin sa kuma ku taka a gani waye zai je cikin mutane al'umma ya fito lafiya.
A'a, ai abin da nake gaya maka har yanzu baka yi getting ina ba, kana so ka samu magana a baki. Ba a ce ba a yi aiki ba, kasuwa malam ya yi gine-ginen kasuwa. Kuma ba a ce ba a yi aikin nan ba. Amma an yi ɓarna da kuɗi. Kuma da aka yi waɗanda suka ci kuɗin, ai ba a taɓa cewa malam ya ci kuɗi ba. Waɗanda suka ci kuɗin ba gashi an kama su ba kuma an karɓo kuɗin. Ai akwai da yawa da aka kakkama su, mutanen malam ɗin da suka ci kuɗin aka kama su, kuma kuɗi ya fito ana zargi suna kotu yanzu. Ko ba haka ba ne? Ai ba an ce malam ne ya sata ba. Har yanzu an kira malam an kai an kama shi malam ba kama malam ba. Kuma ina gaya maka mu ba mu ce wai malam bai yi aiki ba, kuma uba bai taɓa cewa malam bai yi aiki ba, kuma ba wanda magoya bayan malam uba ya fito ya taɓa ka taɓa jin ya fito ya zagi malam ko ya yi ma malam wata magana ba mu yi ba. Saboda shi uba har yau ba za ka ji magana cewa yana zagin malam ko yana shi yana maganan gwamnati ne. Wannan kujera na gwamnati na al'umman jihar Kaduna ne, ba wai kujera ne na Malam Nasiru El-Rufai ba. Kuma yana da dama Malam Uba ka hau ko kai ne ka hau gwamnati aka baka kujera na amana na jama'a, ko mahaifinka ke kan kujerar da ya saka, dole za ka yi bincike ka ga me aka bari, me ba a yi ba, me aka yi. Saboda aka zo aka fara kai ka ciki aka zo ana bincike, kai za a kama, dole ka yi bincike ka san menene a wurin nan.
To amma misali maimakon ma ku tsaya kuna ma a tsaya ku tsaya kuna sukar shi Malam Nasiru El-Rufai da kurakuran da kuke fitowa da su kuke cewa an yi tuntuɓe a yadda ya yi mulkin Kaduna. A wasu suna ganin ina ma da za ku yi biyayya gare shi kamar yadda ake a wasu sassa na Najeriya, tunda shi ya kama muku kuka zo wannan gwamnati da gwamnan Uba Sani da kuma magoya bayan Uba Sanin, ku yi masa mubaya'a ku koma jam'iyyar SDP inda ya koma domin a ci gaba da wato ku saka masa, ya yi muku ƙoƙari, yanzu ku nuna masa cewa kuna abin nan, amma kar ku ya kai ku kuma kun zo kun ba shi baya.
Malam Zaharaddin, mu goyon bayan Uba Sani su koma SDP ba abin da bai faruwa. Ina gaya maka magana a koma SDP ba za ta yi ba, zai ma faru ba ne. Uba Sani 2027 ina tabbatar maka da izinin Allah. In kuma mutane da talaka sun san me suke yi, sun san me suke yi a rayuwarsu, kuma sun san zafin zuri'arsu, sun san zafin wanda zai zo ya taimake su, ya taimaki al'ummarsu. Ina tabbatar maka ba wanda zai je ya dangwala ma wani SDP. Kaduna Uba Sani za su zaɓa. Insha Allahu Allah ke da gobe, amma da addu'a da cewan addu'an mutane da aikin da uba yake, Allah zai dube shi, kuma Allah da zai koma APC za ta koma kujeranta. Tinubu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai koma 2027, Malam Uba Sani insha Allah shi ma zai koma kan kujerar shi. Wannan insha Allah ba wani tantama.
Amma abin tambaya, Sa'adatu Dogon Bauchi, shi Malam Nasiru El-Rufai ba wai a jihar Kaduna ba, a mahaifarsa, har a arewacin Najeriya, a siyasar Najeriya gaba ɗaya ma, tun lokacin da ya ce ya koma SDP gaba ɗaya lissafin ya sauya, 'yan siyasa gaba ɗaya ake gani masu nazarin siyasa suke cewa al'amura sun sassauya. Ku a Kaduna misali ba ku da wata fargaba, kuna ganin cewa kamar Uba Sani yanzu ya fi tsohon gwamna El-Rufai farin jini kenan misali?
Ba za ma ka haɗa ba. Yanzu ai kowa da tauraron shi, malam ya riga ya nashi ya tafi ya gama ko? So kowa kaman mace ne ce sabon amarya, ta yi sabon namiji ne ya sabon amarya, to ai kaga ɗaukin ba zai zama ɗaya ba. Yanzu lokaci ne na Malam Uba, kuma tauraron shi na shine, kuma yana yin abin da ya kamata ya yi a Kaduna State. Kuma duk mai tunani mai hankali, ba wanda Malam Uba a yanzu bai taɓa rayuwarsa taimako da tausayi. Tun da Uba ya hau, kaga wani barna destruction da aka yi ko destruction da aka yi, aka ce wai yau gashi wani abu an ɓata ma wani ko an cima wani zarafi ko an yi, babu. Kuma Malam Uba Sani duk mutane manya da 'yan fati da ake rikici ya haɗa kan kowa, yanzu ana zaman lafiya a Kaduna State. To ka gaya min ta inda za a ce SDP.
In magana misali kamar kwanaki akwai Ɗan Bilki Kwamanda wanda jigo ne a jam'iyyar ku ta APC wanda ya zargin cewa bisa umarnin gwamnan naku na Uba Sani, shi duk da yake ɗan Kano ne ya zo kuma an taɓa masa muhibba a Kaduna.
Ban gane wannan ba. Hello?
Kamar misali zargin da Ɗan Bilki Kwamanda ya cewa ya zo Kaduna ya yi zargi gwamnan ku Uba Sani bisa umarninsa an sa wasu sun ci zarafinsa haka misali.
To baka ga an je kotu ba, ya je ya zo ya faɗa da kanshi cewa Uba Sani ya yafe me? Ko baka ga wannan biyu, baka gani ba ne, baka ga interview din shi ba ne? Cewa ya zarge shi Malam Uba Sani ya yafe me, kuma ya zo ya yabi Malam Uba Sani da ya ga gaskiya gaskiya ce ya zo ya yabe ta. Duk wanda suka zo suka magana mara kyau akan Malam Uba Sani, baka ga sun fito sun zo sun yabe shi da suka ga cewa abin da suka yi bai kamata ba? Ai haki ba wasa ba ne. Kuma ba yadda za a yi Malam Uba Sani ya sa a mulki ɗan kwamanda. A lokacin na fito dai magana na ce ba yadda za a yi Uba Sani da na san shi ya sa a yi a cima wani zarafi ko a cima wani mutunci.
Yanzu a ƙarshe kafin mu matsa ga, wato muna da mintoci 5 kamar da suka rage kafin mu je ga wancan batun na gaba. Batun nan SDP a Kaduna, wane fargaba ku 'yan jam'iyyar APC kuke ciki ko kuma ƙwarin gwiwa kuke da shi cewa lallai komawa Malam Nasiru El-Rufai SDP ɗin nan ba zai taɓa muku wato mulkin ku ba a nan gaba?
A insha Allah ba zai taɓa ba, ni ko ɗar ba na ji. Ko ɗar ba na ji, saboda in baka abin da ya kamata dai shine abin zai dame ka. Amma ka san kana abin da ya kamata kuma mutane suna gani, ai duk abin da za ka yi mutane ke hangan maka, ko ba haka ba? Kuma abin da nake so in sanar maka, mu ba muna adawa da malam ba ne, in ƙara jaddada maka wannan, Uba bai ba mu fuska ba, wani yaron Uba da zai fito ya ci ma malam zarafi ko ya ci mai mutunci, saboda mu ba mu ga Uba har yau Malam Uba Sani ya fito ya ci ma malam zarafi ko ya faɗa mai baƙar magana. Shi mai biyayya ne, kuma mu ma muna bin abin da yake yi. Muna ko a gobe malam muka gan shi za mu girmama shi, za mu mutunta shi, saboda bai nuna mana cewa mu yi abin da na rashin mutunci, na zagin manya, na cin ma mutane mutunci ba. Mu ba ma cikin wannan tsari. Kuma mulki Allah ke ba da ma wanda yake so, kuma shi ke ba ma kowa. So mu muna fatan abin da zai zama mana alkhairi, mun san dai Uba na abin alkhairi, kuma muna mai fata Allah ya sa.
To mu je ga batun mata a siyasa da ma mata a harkar gwamnati. Kina cikin siyasa dai dumu-dumu a APC kamar yadda muka yi magana, sannan a matakin ƙasa kwamishiniya ce ke a hukumar ƙidaya ta ƙasa, wato kina da muƙami. A baya-bayan nan ana zarge-zargen cewa mata da suke cikin harkar siyasa ana taɗiye su, ana hana su kaiwa ga inda ya kamata su kai. Kamar ke, menene kika haɗu da shi da za ki iya shaidawa mutane ke ma irin wannan ƙalubalen da kika fuskanta misali?
Gaskiya mata muna samun ƙalubale sosai a harkar siyasa. Amma akwai yanda in mace ta shiga siyasa, yanda ka shigo a siyasa haka mazan za su ɗauke ka. Ka gane? Ƙalubale shine especially zan yi magana mazan arewa ba su so su ga matan arewa sun ci gaba.
Kana ji na, Malam Zaharaddin? Wannan maganan ka ji shi da kyau kuma zan faɗe shi da babban murya na.
A siyasance ko a ina? A siyasance ko a wane ɓangare?
A siyasance, a siyasance. Kamar kaga zan ba da example da kaina. Duk ƙoƙarin da nake yi, kuma ina son mutane masoya na su sani a addu'a. Mata muna da tausayi. Duk abin da za mu yi ba mu da handama, ko za mu yi handaman mu ɗan kaɗan ta ishe mu. Amma za ka ga in kana abu mai kyau, su mazan ma in kana so ka kyautata kana abubuwa mai kyau, su mazan ma su suke fara jin haushinka. Ba su so su yi abu, ka yi abin da su ba su yi ba. Su sun kasa yi, kai ka zo kana yi saboda me? Sai ka ga suna ƙoƙarin danne ka. Ba su so ka yi abin da ya fi nasu. Ba su so ka taimaki wani a ce ai wacce ne ta yi. Suna ga cewan su kai mace kai wane ne ko kai daga ina ka fito, why za a ce kai kana gaba. Kuma mu matan nan yawanci kusan 90% na mace in ka ganta a siyasa ta fito da ta taimaki kanta, ta taimaki mutane. Because mu burinmu mata a gidanmu, a cikin gidajenmu ko gidajen mazajenmu ne, burinmu mu taimaka ma mazajenmu, mu taimaka ma 'ya'yanmu. So ba wani dogon buri muke da shi ba, amma na rasa sai ka ga haushinka ake ji. In ban da sharri da harara, da in ma aka ga sunanka a abu a cire, a daƙile ka, in ka ba da shawara ba za su ji ba, suna ga baka isa ka ba da shawara a saurare ka ba. To problem ɗin da muke facing kenan kuma
Amma Hajiya Sa'adatu, wani zai ce to ai idan kin zargi maza gaba ɗaya na arewacin Najeriya kin musu kuɗin goro, kamar ba mazan ba ne ba suka baki muƙamin ki yanzu misali a hukumar ƙidaya.
A'a, ban ce duka maza, ban ce duka mazan Najeriya ba, na ce yawancin problem ɗin 'yan arewa, mazan nan arewa su suka fi ma matan arewa haka. Saboda idan ka je kudu kai magana da mata 'yan kudu, za ka ga su nasu ba haka ba ne. Za ka ga su mazan su su suke ƙoƙarin ɗaga su sama. Su suke ƙoƙarin ɗaga su sama. Ni ma abin da ya sa na Allah ya taimake ni na mazan suka kai ni haka, saboda Allah ya faɗa ni da hannu mazan na kirki masu mutunci, wanda sun san darajar matan, sun san darajar abin da na yi. Saboda abin da aka bani na wahala kuma na cancanta a bani abin da aka bani. Kuma sai Allah ya haɗa ni da waɗanda suka san cewa eh na wahala kuma ya cancanta a bani. Kuma in aka bi ma wahalar da na yi a tafiyan Bola Ahmed Tinubu, ba wannan muƙamin ya kamata a bani ba. Amma alhamdulillahi ban yi complain ba, kuma ban kai ƙara ba, kuma ban yi fushi ba. Kuma na riƙe aikina tsakani ga Allah, ina aikina kuma ina taimakon jama'a yadda ya kamata. Saboda daga hawa na mulkin nan da aka bani, na yi abin da waɗanda suka zo na a wannan kujerar ba su taɓa yin shi ba. Kuma kowa ya gani, kuma ana faɗa, ba su taɓa yin shi ba. So shi ne bambancin matan. Kuma a yanzu haka inda nake, saboda ina yi zaka ga wasu haushi na suke yi, dan meye ni ne zan zo in yi zuciya nake taimako, ni ne har Sahara Reporters na je na nemo ma 'yan jiha na aikin yi, na ba su, aka buga ni a Sahara Reporters wai cewa wai ni kwamishina ta Kaduna na kwashe duka slot ɗin aiki na kawo Kaduna State. So in ban ba 'yan Kaduna State ba, wani state zan je in ba ma, zan je in ba ma aiki? Ga 'yan jiha na, kuma jihar nan tawa ita ta ɗauke ni ta bani wannan muƙamin. Dole zan je in yi fighting. In an ba wani jiha slot guda 10 ko 20, ni na ce ban yadda ba, ba zan karɓi wannan ba, saboda ni ma na san wahalar da na yi a tafiyan nan. So kuma dole aka bani. So haka ya kamata shugabanni.
To yanzu misali da wannan abin da kika gani misali da a baya-bayan nan batun Natasha ɗin nan, sanata ta Kogi ta tsakiya, kamar wace shawara za ki ba da yadda misali tunda ke kina da wannan abin da kika gani a siyasance kuma a harkar shugabanci, wace shawara za ki ba da domin magance ko sasanta wannan batu na Natasha?
To ni dai abin da zan iya ba da shawara a kai, mata mu kama kanmu, because sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Idan ka shiga wajen maza ka riƙe kanka, ka mutunta kanka, ka riƙe kanka, ba wanda ya isa ya zo ya maka maganan banza. Babu, babu. Kuma in mazan Allah ya riga ya ɗora su a kanmu, kuma an ce mu musu biyayya. So mu zama mata masu haƙuri, masu biyayya, wanda ko mutum, ni misali maganar Natasha na kan faɗa, ko menene ta yi aka yi mata, ko me shi Senate President ya yi a lokacin da ya yi, me yasa bata fito ta yi wannan maganan ba?
Amma da ta haƙuri lokacin nan, akwai abin da kai kanka kakan yi haƙuri ka bar mutum da Allah. Wani waje in Allah bai baka ta wani waje ba, Allah sai ya baka ta wani waje. Mu ma ai mata ne, kuma ba wai mu ma ba mu facing wasu problem ba ne, amma muka bar mu cikin mu, mu kama kanmu, saboda me? Kana yi don Allah ne, kana yi don mutuncin ƴaƴanka.
Amma misali, kamar menene laifi idan har an ɓata mata, ana nema a taɓa darajarta, ta ɗaga hannu ta ce ya jama'a ga abin da ke damuna, ta ɗaga murya?
Tana da right ta nemi tana da right ta nemi hakkinta, tana da right ta nemi hakkinta, amma ni in ni ce zan bar shi da Allah, zan yi haƙuri in bar shi, ai ba zai daɗe a wannan kujeran ba. Amma yanda zargin ya fito, yanda na ga yanda abin ya fito, inda akwai tabbacin cewan abin nan ya faru, ni a ganina da ta fito da evidence. To ni da aikin da ba evidence, wallahi ba zan ƙarar ba, kuma ba zan ce eh yayi ba, saboda ban ga evidence ba. Duk abin da take faɗa ban ga evidence a kai ba.
A baya-bayan nan akwai masu sharhi da suke ba da shawara cewa mai gidanki mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ina ma da zai ajiye muƙamin nan na mataimakin shugaban ƙasa saboda gwamnatin shugaba Tinubu ba ta yi da shi.
Me yasa? Mutane ba a iya musu gulma, ƙananan magana, kullum so suke su ga cewan fitina na faruwa. Ba a yi da shi ta ina ne ba a yi da shi? Kullum yana zuwa yana representing president daga wannan country zuwa wancan country, ta ina ne? Ni da ban ga alama ba a yi da shi ba.
Ai misali kamar abin da mutane suke buga misali a lokacin yaƙin neman zaɓe, ya yi magana ya ce in an zaɓe shi, shi zai kula da ɓangaren tsaro yayin da Tinubu zai kula da ɓangaren tattalin arziki.
Ni da ban
Ana ganin kuma har yanzu jihar sama ta Borno abin yana nema ya dawo ɗanye.
Malam Zaharaddin, abin da ya riga ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci, gyaran shi na da wahala. Malam Zaharaddin, ni tun da Buhari bai iya gyara Najeriya ba, na cire hope. Allah ne kawai da addu'an mu shi ne zai iya gyara mana maganar security da ƙasar mu. Saboda abin ya wuce sanin kowa. Issue a ce wani ne zai zo ka sa wani ne, kowa zai so ya iyakacin nashi. Kuma problem ɗaya da muke fama a Najeriya shine rashin godiyan Allah, kuma rashin follow up. Ka gane? Follow up. In aka ba mu mutum abu, shi shugaba, kamar mistake ɗin da Buhari, General Buhari ya yi kenan. Da ya ba da shugabanci amma bai follow up ba. Kowa ya yi
Kamar kuma yanzu misali mulkin ku na Tinubu ɗin nan, shi ma baya follow up ɗin kenan, baya bibiyar aikinsa da shi da Kashim Shettima.
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko shi ke follow up, saboda za ka ga so mutane nawa aka taɓa cirewa a mulkin Buhari sun yi laifi aka kore su as ministers ko wani. Asiwaju mutane nawa ya kora akan ba su yi abin da ya kamata ba? A bani wannan
Amma kwalliya ta biya kuɗin sabulu misali ga talakawa, sun ji tsaro kuma suna cin abinci lafiya lau babu yunwa.
Tana biya. Ai maganan yunwa ba Asiwaju ya kawo yunwa a Najeriya ba. Kowa lokacin shi ana yunwa, ba Asiwaju ya kawo yunwa a Najeriya ba. Kuma yana ƙoƙarin ganin cewan ya a tabbatar cewan kowa ya samu, saboda palliative da yadda ake taimaka ma mutane ma, kullum cikin taimaka ma mutane ake yadda za su survive. Economy ne, abubuwa ne Allah ya faɗo mana, ɓarnan da aka yi shekara 20 shi ne yake affecting ɗin wannan gwamnati, kuma zai ƙara affecting duk wanda ya hau ma, sai ya samu wannan challenges ɗin.
Hajiya Sa'adatu Dogon.
Sabida haka, a'a, Malam Zaharaddin, ina so mu ƙarasa wannan. Rashin follow up. Ka ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma baya follow, yana follow up. Asiwaju ko ke follow up. Saboda zan baka example a inda nake aiki yanzu, budget muka kai na kuɗi, yana ganin kuɗi ya ce kuɗin nan yayi yawa. Nan da nan ya haɗa kwamiti akan cewa su je su yi bincike su tabbatar cewa wannan kuɗi bai yi yawa ba. In yayi yawa su rage mai wannan kuɗi a kawo. To akwai adalci da ya wuce wannan? Saboda yana tsoron kada ma a saki kuɗin a zo a tsula kuɗin a je a yi abin da bai kamata ba. Kowa yana da labarin nan. Saboda haka mu dinga, Malam Zaharaddin, a dinga tsoron Allah, a dinga faɗan kuma Malam Asiwaju, ina ga gwamnatin mu tana ta rasa mutane da za su fito suna yin magana. Mutane an ba su appointment ba za su fito su yi magana su yi bayanin abin da ke faruwa yanda ya kamata da mutane za su gane cewa ga inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi focusing a kai ba. Ni zan ba da example da inda nake. Mun kai budget, ya yi rejecting, ya ce ya yi yawa.
Ya ce a je a bincika, ya ba da sati 3, yanzu next week sati 3 za ta cika, kuma suna nan suna aiki da in Allah ya da suka gama aiki suka kai report, in Allah ya yarda Asiwaju zai sa ranar da za mu yi census, a zo a yi census a ƙasar nan.
Wato ke dai
In babu follow up.
Wato Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi, ke a wurinki shugaba Tinubu da gwamnatinsa babu wani laifi da take, tana zuba mulki irin na adalci da wanda mutane suke suka zaɓa abin da suka zaɓa.
Malam Zaharaddin, bai akwai kowa akwai kuskure a wurare da ake yi, wannan is obvious. Ban ce babu ba. Amma ni na baka example da inda na sani a wurina. Kuma na gaya maka akwai ayyuka da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke yi. Kuma in muka ɗauki ma yanzu tun da Janar Muhammadu Buhari ya sauka, duk project da Janar Muhammadu Buhari yake yi ba inda Asiwaju, ba wanda Asiwaju ya tsayar. An ci gaba da yin su. An ci gaba da yin su. Kuma ko about 4 weeks ago an yi commissioning fara aikin Kaduna Abuja da ba a gama ba da aka samu problem. Mutane da yawa suna so su fito su faɗa irin alkhairi wanda Asiwaju yake aikin da ake yi. Amma suna tsoron fitowa saboda zagi da za a dinga musu, saboda 'yan adawa. A ta tsine musu, a ta tsinuwa, a ta zagin su. So yana ɗaya daga cikin abin da yasa wasu ba su iya fitowa su faɗa irin ayyukan da ake yi a cikin gwamnatin nan. Amma alhamdulillahi mu kan muna nan za mu ci gaba inda Allah ya kai ni, zan ci gaba da kare gwamnati na, kuma zan ci gaba da kare in nuna ma duniya irin ga abubuwan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yi. Regardless of wani zagi da za a yi mun, saboda shi mutum in ka faɗi gaskiya, ba wai zagi ba, ko an zage ka in akan gaskiyanka ka yi, wallahi alkhairi wannan zagin zai zama maka in dai ka yi akan akan ƙarya.
To amma misali kamar irin zagi ɗin da kike siffanta irin abin da ake maida a matsayin martani, wannan bai nuna cewa kamar mutane ba sa samun biyan buƙata daga gwamnatin ta Tinubu ba kenan misali?
Kawai wasu turo su ake yi su yi, kuma wasu kuma kawai son rai ne. Kawai tsabar son rai ne da rashin tunani, kuma masu zagi da rashin tarbiyya, because in mutum yana da tarbiyya ba zai tsaya ka kalli tsoho ko tsohuwa, sa'a mahaifiyarka, sa'a mahaifinka, ka dinga ɗura mai zagi a social media ba. Yau shugabanni an ce ko sun yi ba daidai ba, addu'an nan shine za mu musu sai mu ga daidai. Kuma zage-zagen nan, Malam Zaharaddin, ina tabbatar maka irin zage-zagen nan shine yake sa ƙasar nan ba za ta ci ba. Kullum in ma shugaba ya zo da niyyar yin abu mai kyau, ka zage shi, ka tsine mai, to ka gani Allah sai ka ga Allah ya canza mai ra'ayi. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa nake respecting Malam Uba Sani, kullum zai nuna cewa maganan zagi baya so. Baya so, yakan gaya mana duk abin da za mu yi babu zagi, babu zagi, ka a je a ɓata wani, ka a je a yi zagi. To kaga shi ne dattijo.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.